Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Jiya an buga wasanni a gasar cin kofin zakaru, don haka dole ne mu duba na tsanaki kan waɗannan jerin wasannin ko shakka babu. Atletico Madrid ta shammaci Barcelona, abin mamaki ta doke ta a gasar cin kofin zakaru, wasa da suka murza a filin wasa na Camp Nou. Wasan da na yi tsammanin cewar Barcelona za ta jajirce duk wuya duk rintsi ta karɓi wani abu mai kyau a wannan kara domin ganin cewa ta tunkari wasa na biyu ta hanyar da ya dace. Billahi lazi na ga maka, Liverpool ko dama abin da na yi tunani shi aka yi musu gaskiya. Na yi tunanin dama za a niƙa su ne a murƙushe wuyansu, kuma niƙa aka musu, surfe ne ma wannan irin na injin laushin nan. Aka surfa su baki ɗaya, aka gama sai aka niƙa su, sun ma sun ci sa'a. Ya kamata a ce ƙwallayen da PSG suka zira ya fi haka. Wallahi na gaya ma gaskiya. Shine bayanin a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, amma dole za mu ɗauki waɗannan wasannin guda biyu mu musu tankaɗe da rairaya kamar yadda muka saba. Dan akwai bayanai, ka san akwai lokaci, ba wani wasa ranar Alhamis a gasar cin kofin zakaru, ba wata ƙungiyar da za ta buga wasa a gasar cin kofin zakaru. Ƙwarai da gaske damuwar mu waɗannan wasannin ne guda biyu. Za mu kashe lokaci saboda muna da isasshen lokaci da za mu yi bayani dangane da waɗannan jerin wasanni guda biyu ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kazalika bayanan akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An fara zancen comeback kuma an fara zancen comeback, wallahi na ga maka zance ne na comeback kawai ake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske dangane da shirye-shiryen ƙungiyar na yin wannan comeback ɗin remontada a filin wasa na Allianz Arena a birnin Munich ta ƙasar Jamus. Bayan nan sai mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda akwai wani yaƙini da suke ƙoƙarin nuna a daidai wannan lokaci domin inganta tawagarsu a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa na shekara ta 2026 nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ma, wanda a halin yanzu ta ana iya cewa ta samu kafa ta ɗaya a gasar cin kofin zakaru na kakan wasa mai zuwa, ta fara yunƙuri na ganin cewa mun san wane ne mai horaswanta a kakan wasa mai zuwa, tare da kalamai daga bakin mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin a daidai wannan lokaci dangane da danganawansu birnin Dublin domin karkare shirye-shiryensu na tunkarar lokaci mai mahimmanci a wannan kakar wasan. Akwai bayanai daga bakin mai horaswan kan raunukan jerin 'yan wasansa, musamman ma Lisandro Martinez da shi da wato ɗan wasa Mason Mount, duka na ƙungiyar ta Manchester United. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Ka kwantar da hankalinka a daidai wannan lokaci. Akwai mutane musamman 'yan adawa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda tabbas Barcelona ta ji jiki, magoya bayan Real Madrid sun taka rawa. Sarauniyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta turo saƙon da cewa ta yi a ba da labari wa Alhaji Ali Salamu ta Gombe ji. Kar ki damu, zan ba shi labari dalla dalla, akwai bayanai saboda na ce akwai lokaci, dole mu warware bayanan. Kazalika a gefe guda akwai saƙon da ya shigo daga hannun Umar Mu'aza na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gaɓar. Shi yake wai bugun tazaran da ɗan wasa Julian Alvarez ya zira a raga. Ita yake so mu sauya a faifan bidiyon da muke saka a farkon wannan bidiyo ƙwarai da gaske na maganar wannan ƙwallo da Declan Rice ya zira, shine ke so a maye gurbinta da ƙwallon da Julian Alvarez ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A'a, wannan rikici ne sabo in gaya maka. In aka ce za a sake bidiyon nan, kuɗaɗen da za a ƙara caja na sai kai na ya ciwo. Ƙwarai ku da gaske, yanzu ka bar ni ci gaba lallaɓa abin da nake da shi kawai. Ni na san rikicin da aka kafin na samu na farkon ma. Sai da aka yi haɗaka tukuna kafin na samu na haye rijiya da baya na samu wannan na farkon a wancan lokacin ma shekara guda da ya wuce. Balle yanzu yanda abubuwa suke ƙara wutan nan, ka bar min abuna kawai mu je zuwa haka. Ina gaya ma gaskiya. Kazalika akwai Hamisu Aliyu daga birnin Zaria na jihar Kaduna, shi ma da ya turo saƙonsa, shi dai ya kalli Barcelona ya ce ya gamsu da abin da suka taka duk da jan kati da aka ba su. To shikenan, bari mu gani ko ma za mu gamsu. Eh, ƙwarai ku da gaske, dan ya kamata mu warware bayanai ne dalla dalla dangane da wannan wasan, sai mu ga shin za mu gamsu da abin da muka gani tattare da ƙungiyar ta Barcelona ko kuma ya ne abin ya kasance. Bana Julian Alvarez ya sha bol ba. Wallahi an gama gaske, Alvarez ya ci ƙwallo mai mugun kyau ma kuwa. Billahi lazi.
Ni abin da yake damuna shine ko akwai wani magana da Nuruddin ne shekarun baya, ko in ce a kwanakin baya. Alhaji Nuru na birnin Jalingo, ƙwarai da gaske. Akwai bayanin da ya na cewar Barcelona yara ne suka yi musu yawa. Shi yasa idan aka zo lokuta masu muhimmanci ba sa iya taka rawa ta hanyar da ya dace, ba sa iya mai da hankali domin ba da gudunmawar da ake buƙata a wannan lokaci. Ina ga a wannan kakar wasan yi wannan bayani. Da na kalli jan katin da aka ba wa Pau Cubarsí a wannan wasan, wala abin da ya zo ne na kenan. Nace kuma maganar Nuruddin ɗin nan haka ne ba. Saboda in baka manta ba, an yi haka da Ronald Araujo, an yi haka da Pau Cubarsí, kakan wasa biyu kenan yanzu a jere. Kakan wasa biyu kenan yanzu a jere da duk irin wannan abin yake faruwa da waɗannan jerin 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Atletico Madrid ƙungiya ce wanda yanzu ta shiga gaba a wannan wasa da ci 2-0. Kuma wannan ma shine nasarar Atletico na farko a filin wasa na Camp Nou tun shekara ta 2006. Abin ya bani mamaki har sai da na koma baya, saboda na tuna kakan wasan da ta gabata Atletico ta doke Barcelona a gida. Sai na ga ashe lokacin ba su da filin wasa na Camp Nou ba. Nake to shikenan, ai ba za a canja mana lissafin da muke da shi ba, sai dai a canja shi da hujja. Kwarai ku da gaske, bayanin shine wannan wasan an fara shi ta hanyar da muke tsammani, ko ta hanyar da ni ne tsammani. Za a ɗan yi ƙoƙarin yin ba ta kashi a cikin wasan domin ganin cewar an yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. Dan mintuna 20 na farko na wannan wasan, zan iya gaya maka su kai tsaye in ce tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid sun yaƙi junansu da kyau a cikin wannan wasan. Ƙwarai ku da gaske, sun yaƙi junansu da kyau sosai a cikin wannan wasa, an fafata kuma kowa ya ƙoƙarin zira ƙwallo a raga, kuma kowa ya samu damar da ya kamata a ce ya zira ƙwallo a raga a waɗannan mintuna 20 na farkon. Daga nan sai kowa kuma ya zama da cewar ya koma matakin buga irin wasan da yake son buga, sai aka koma fafutuka tsakanin masu wasa guda biyu. Ƙwarai ku da gaske, kowa sai baje kolin iyawarsa, kowa sai baje kolin nagartarsa a cikin wannan wasa. Kamar yadda kai tsammani, a bar wa Barcelona ƙwallo, an bar mata ƙwallo a cikin wannan wasan. Ita ko Atletico Madrid ta yi ƙoƙari na ganin cewar ta nuna ba ta da wani aniya na ganin ta yi abin da ba shi ba ne a cikin wannan wasan, kada ya zama na cewar ta sa kanta a matakin ƙalubale gabaki ɗaya a cikin wannan wasa. Sai ga jan katin Pau Cubarsí. Wannan jan katin na Pau Cubarsí lissafi ne ya sauya gabaki ɗaya cikin wannan wasan. Jan kati ne a wurin gaskiya. Me yasa na ce maka jan kati? Zaka iya cewa kullum ina maganar irin waɗannan ana ba da su a matsayin katin gargaɗi. Abin da yasa ya zama jan kati a wannan karon shine yana kusa da mai tsaron raga gaskiya. Kuma alƙalin wasan gogaggen alƙalin wasa ne. Ya kwana biyu a harkan, ya san irin shiga da fitan da yake domin ganin cewa ya alƙalanci wasanni gabas da yamma, kudu da arewa, manya-manyan wasanni. Yana taka wannan ƙwallon yana iya zira ƙwallon a raga. Kuma shine irin bayanin da muka yi kan ɗan wasa Ronald Araujo na cewar bar shi ya ci. An shiga gaban ku ne da ci ɗaya kawai. Kuma wasan yanzu aka fara ta gabaki ɗaya, minti nawa ne dududu a cikin wasan a wannan lokacin. Amma kuma in na sake kallon faifan bidiyon, ina iya yin uzuri wa ɗan wasa Pau Cubarsí na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokacin. Duk da uzurin ɗan takaitacce ne gaskiya. Magana ta gaskiya shine tun daga mintin farko yanayin yadda ya ƙoƙarin tare gida a wannan wurin yanayi ne wanda ya yi bacci gaskiya. Ya yi bacci gabaki ɗaya, bai ankara da lissafin ɗan wasa Giuliano Simeone na ƙungiyar ta Atletico Madrid ba ko wani minti guda gaskiya a wannan wurin. Wallahi ya sace shi ne gabaki ɗaya, shi kuma ya bacci. To daga nan kuma lokacin da ya ankara ya motsi, babu yadda iya, dole ne sai ya haɗa jiki da ɗan wasa Giuliano Simeone. Simeone kuma da yake yana da wayo sai ya manta masa kafarsa kawai, sai ya barta a wurin, shikenan. Wallahi yana shiga dole sai ya taɓa kafar kuma ya taɓa ta. Shikenan, bugun tazara, sai jan kati, ya hana shi zara ƙwallo, ya kuma kare da shi a wurin da ya kamata ce idan ya wuce zai iya zara ƙwallo a raga. Alƙalin wasa ya je bincika ya ga jan kati ya kamata ya bayar, ya zo ba da wannan jan kati a wurin. Kuma ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Julian Alvarez ya tabbatar da cewa lissafi ya shiga a wannan wurin ƙwarai da gaske. Baba na sha bola wurin fa, wallahi bugun tazara ta cu shegen yaro ne. Ya riga nuna muku cewar kakan wasa mai zuwa kada ku kuskura kasuwa ta wuce ba ku siye shi ba. Wallahi ɗan ƙwallon arziki ne wannan Julian Alvarez ɗin ƙwarai da gaske. Amma Barcelona daga wannan mintin, abin da ya sa Hamisu Aliyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suka burge shi shine ba su yi bacci ba daga wannan mintin, musamman da aka je hutun rabin lokaci aka dawo. Wallahi Flick ya burge ni. Flick ya burge ni, bai ji tsoro ba. Bayanin da ya faru shine ko da aka je hutun rabin lokacin da aka dawo, duk da jan katin da aka ba Barcelona, ya shirya ƙungiyar a matakin 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiyar fili da kuma biyu a gaban wannan ukun. Marcus Rashford da shi da Lamine Yamal, su biyu ne a gaba. Da waɗannan mutum 10 fa ya shiryo wannan kasadar gabaki ɗaya na ga maka. Shi ya shiryo wannan kasadar gabaki ɗaya. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan wurin ta nuna wasu ababe ne daban-daban. Kana iya cewa guda biyu. Ta sa jiki, Ta sa kuzari, kuma Flick ya nuna cewa ba wai lallai lallai sai salo guda ɗaya ba, zai iya canza salo a kodayaushe kuma ya samu sakamakon da yake buƙata. Wannan sauyin shine ya taimaka Barcelona ta riƙe wuta bayan hutun rabin lokaci, duk da na banza ne saboda ba zira ƙwallo a raga ba, amma sun tirsasa wa Atletico Madrid ta koma gida ta zauna. Duk da su ne suke da mutum 10 ba, sun tirsasa Atletico sun koma gida sun zauna, saboda a duk lokacin da suka rasa ƙwallo, in ka lura, za su tafi ne kai tsaye su je su yi ƙoƙarin tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gida. Za su tura, sai kaga sun tafi da mutum huɗu a wato menene suna abin in lokacin da suke da mallakin ƙwallo. Lokacin da suke da mallakin ƙwallo, zaka ga sun riƙe ƙwallon, suna ƙoƙari na ganin cewa sun je sun zura ƙwallo a raga. Shi yasa suka tirsasa wa Atletico Madrid ta kwanta a gida, suka saka su suka je suka koma gida suka zauna, suna jiran duk wani abu da ƙungiyar ta Barcelona za ta kawo, saboda sun san suna da haɗari a duk lokacin da suke da mallakin ƙwallo. A lokacin da kuma suka rasa ƙwallo, idan ka lura, suna sauya lissafin ne ta koma huɗu a baya, huɗu a tsakiyar fili, mutum ɗaya a gaban su Marcus Rashford. Ƙwarai ku da gaske, mutum ɗaya a gaban su ɗan wasa Marcus Rashford, saboda suna ƙoƙari na ganin cewa sun tare gidansu dan sun san suna da ƙarancin mutum ɗaya. Daga zaran sun ga Atletico sun ƙara matsowa suna ƙoƙarin kai harin zura ƙwallo, nan ne suke ƙara mammatsewa domin ganin cewa ba su buɗe ko wata ƙofa ga ƙungiyar ta Atletico ta yi ƙoƙarin yin wani abin kirki a cikin wannan wasan ba. Barcelona ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta ɗora fatanta akan kuzarin jerin 'yan wasanta Gavi, Dani Olmo da ɗan wasa Joao Cancelo. Wallahi Cancelo ya yi namijin ƙoƙari. Na ga ana ta jinjina wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ba a maganar Joao Cancelo. Ka san me Cancelo ya aikin mutum biye. Aikin mutum biye. Zaka ga wani lokaci shi yake buga gurbinsa na lamba 3. In kuma wuri ya wuri yana shigowa tsakiyar fili. Zai shigo tsakiyar fili, ina ga maka, ya tallafa a aiki tukuru, a yi ƙoƙari na ganin cewar ba a ba da dama an zira ƙwallo a raga ba a wannan lokacin, musamman idan Barcelona ba ta da ƙwallo. Ƙwarai ku da gaske. Amma kuma dama duk wannan abin da Flick ya shiryo kasada ne. Shi ta inda yake burge ni kenan wallahi, saboda ya san manyan ƙungiyoyi dole ne su yi kasada. Shi yasa shi ba ruwansa, duk wani lissafi idan ya taso, bayani na farko da yake fara shine shin ta yaya za a yi mu yi kasada mu nema kan mafita a cikin wannan al'amarin. Kasada ne ya shiryo gabaki ɗaya. Da wasan ya ci gaba, da aka haura matakin awa guda, ka sani dole za a gaji. Dole ne za a gaji. Kuma wannan gajiyar ita ce ta yi magana a lokacin da ɗan wasa Alexander Sorloth ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dole ne za a gaji. Kuma kuna da ƙarancin mutum ɗaya. Kuma ku kuke aikin duk wasu guje-guje da tsalle-tsalle ku kuke. Atletico jiran ku kawai suke. Billahi lazi. Shi kuma Simeone dama matsiyaci ne. Ni wallahi ban san me yasa ba, duk lokacin da Diego Simeone ake buga wasa da Barcelona ya ɗauko Alexander Sorloth, ji nake a jikina zai zira ƙwallo a raga. Saboda ya shiga wasanni daban-daban ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya shiga ya zira ƙwallo a raga, kuma gashi a wannan karan ba ya shiga a wannan filin wasan ya zira ƙwallo a raga, wanda ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Atletico ta shiga wannan wasa na biyu cikin kwanciyar hankali da nasara da ci 2-0 a cikin wannan wasan ƙwarai da gaske. Barcelona wannan abun kasadan da ta yi amfani da shi yasa ta karkare wannan wasan da harin zira ƙwallo guda 18, babu ƙwallo a raga. Ita ko Atletico Madrid harin zira ƙwallo biyar kacal ta kai, kuma ya tabbatar da cewa lissafin su ya cika tammi inda sun zira biyu daga cikin waɗannan damarmakin da suka samu. Ƙwarai ku da gaske sosai ma kuwa. Amma ka san me faru? Barcelona Allah ne kama ku. Me yasa na ce haka? Kafin wasan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun ji waje suna ta jifan motar da Atletico Madrid ta zo da shi. Suna ta hayaniya, suna ta jifan motar da duwatsu. Duk da daraktan ƙungiyar ta Atletico Madrid ya ce ba sabon abu ba ne. Sun riga sun saba dama gabaki ɗaya tun tun tun. Makonni 2 da suka gabata ma da suka zo murzale da a gasar cin kofin Copa del Rey, iya irin abin da ya faru da su kenan a wannan filin wasa, kamar yadda daraktan ƙungiyar ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ya ce to ba sabon abu ba ne kenan. To bari ka ji a lokacin da abin da ya faru Allah ya kama su a wannan wasa. Ka san me suka yi? Akwai ɗaya daga cikin gidan jarida na birnin wato Catalan na ƙungiyar ta Barcelona da suka wallafa wani faifan bidiyo na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wani wajen ɗan shashayensu suna buga ganga, suna kiɗe-kiɗe da rairaye na cin zarafin addinin musulunci. Abin da ya faru kenan, irin dai wannan kaɗe-kaɗe da rairaye da suka yi lokacin da ƙasar Sifaniya ta murza leda da ƙasar Masar. Lamine Yamal ya fito nuna ɓacin ransa tare da nuna rashin goyon bayansa ƙarara a fili. Shi suka ƙare. Shi suka ƙare. Yanzu kan nake to in dai akwai wanda ma za ku yi wa ɗan wasa Lamine Yamal, tunda shi ne naku. Kuma ba Yamal ba ne kaɗai a tawagar Barcelona yanzu musulmi. Suna da Lamine Yamal ɗin, suna da ɗan wasa Alejandro Balde, ka gan shi kafin ya shiga sai da ya doka addu'arsa kafin ya shiga filin wasan ai. Sosai ma kuwa. To kaga duk waɗannan ƴan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne. Duk nasu ne, kuma musulmai ne, amma kuma su ne suke waƙoƙi Za su ci zarafin addinin da su ma suna da 'yan wasa waɗanda suke taka tawagarsu na farko wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nake to da su kuke ƙarshe kenan in haka ne. To amma dai kun sani dama duk wanda yake zai yaƙi addinin Allah a ƙarshe abin da yake faruwa da shi ba mai kyau ba ne. Billahi lazi tarihi ya riga nuna. Billahi lazi tarihi ya kai tsaye, kowa ya san wannan. Yawa sai dai su ne da ba san bayanin ba suke ƙoƙari na ganin cewa sun yaƙi abin da ba za su iya yaƙa ba. Suna ta kaɗe kaɗe da rere da rere na ɓatanci ga wannan addini da musulunci gabaki ɗaya. To yanzu ka ai kenan inda Allah ya kama ku kaga ai gobe sai ku ƙara. Sosai ma kuwa gobe sai ku ƙara. Ƙwarai ku da gaske. Amma akwai abin da ya faru a cikin wasan wanda har yanzu gaskiya ni ma ina cikin ruɗani. Flick ya yi ta masifa, ya yi ta masifa kan wannan al'amari, musamman idan kai la'akari da lokacin da Atletico Madrid za ta buga wani me ake cewa bugun nema, bugun kusurwa ne wannan ga ko bugun menene, bugun kusurwa ne tunda mai tsaron raga ne zai bugu ƙwallon, goal kick a turance. Wannan ƙwallon da zai bugu, ya tashi ya ɗauki ƙwallon, ya gyara ƙwallo zai buga, sai ya ba da ƙwallon wa ɗan wasansa da yake gabansa a wannan wurin. Ni wane ne ya auren ma na manta sunansa uku. Da aka ba shi ƙwallon, maimakon ya ci gaba da wasa sai ya taɓa ƙwallon da hannunsa, wanda ci gaba da wasa ya kamata ya saboda an ba shi ƙwallon, amma aka bar ƙwallon aka ci gaba da tafiya. Aka nace to wannan irin ruɗu ne. Shi yasa na fahimci masifar da Flick ya ta yi, na fahimci hayaniyar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka yi a wannan wurin, tunda an ɗauki ƙwallo an ajiye, mai tsaron raga ya ajiye musu ya buga maka ci gaba da wasa, sai shi kuma ya ƙara taɓa ƙwallon da hannunsa a wannan wurin. Flick yana maganar bugun da kashe mai tsaron gida ya kamata a bayar. Ban ga laifinsa ba, ban ga laifinsa ba, yana da bayanin da zai iya bayarwa a wannan wurin ƙwarai da gaske, kuma na gamsu cewa ya kamata a ce alƙalan wasa sun yi abu mai kyau fiye da wanda suka yi a wannan wurin, la'akari da yadda suka bar wasan ta ci gaba da tafiya a daidai wannan lokaci, ba wani hukunci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine Atletico Madrid mutumina sun burge ni. Me yasa nake maka haka? Sun sha wahala amma sun saka jikinsu a bakin layi, sun tabbatar da cewa duk wahalar da za a sha, duk wuya duk rintsi, ba za su sallamar da komai ba a cikin wannan wasan, kuma sai sun tsira da dukkan abin da suka zo da shi wannan wasan, sun dangana wasa na biyu cikin kwanciyar hankali da wato sakamako a hannunsu. Sun sha wahala kuma sun zaɓi lokuta masu mahimmanci a cikin wasan da suka yi amfani da shi tare da nuna ƙwarewa kamar yadda ake tsammani ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, musamman ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Diego Simeone. Wallahi sun yi namijin ƙoƙari, nan ba ƙoƙarin kawai ba, a namijin ƙoƙari suka yi wajen zuƙe dukkan matsin lambar Barcelona. Kai Yamal, ka ga yadda yake shiga cikinsu yana fita, ya gama shige-shigensa duka akwai madakata. Shi ne matsalar, zai gama duk abin da zai akwai madakata, duk wanda zai haye sa zai ya gama akwai. Amma ka san me? Marcus Rashford shirme ne. Ni dama na daɗe na ga muku Rashford shiririta ne, Rashford shirme ne. Za a zo a ce ba ya ci ƙwallo a wuri kaza, ya ci ƙwallo, ya yi kaza. Ni na ga muku dama kullum, saboda ni na riga na sani shi Rashford ko da hayaniya ke ƙwallo ba da ilimi ba. Wannan wuraren da a ce Rufa'i ne, damarmaki guda biyu daga cikin uku damarmakin da Rashford ya samu sai ya ci guda biyu akalla daga ciki, saboda ya san lokaci ne da ake buƙatar 'yan wasa su tashi su taka rawa. Idan akwai ɗan ƙwallon lokaci mai mahimmanci ba wani ba ne illa iyaka Rufa'i. Wallahi na kallon Rufa'i abinci na Allah sarki, ga mutumi na a zaune an saka wani ɗan shirme yana nan yana buga ƙwallo, bai ma san menene abin da ke. Ka yanka mai tsaron raga, hanzarin me kake? Ga mutanen ka suna zuwa, ka dakata, Gabi ya riga iso, ka fita daga kai sai mai tsaron raga, ka gagara buga ƙwallo a cikin zare, kana buga ƙwallo waje, kana buga ƙwallo a fuskar mai tsaron raga. Wannan wani irin ɗan ƙwallo ne tsakani da Allah ne. Haba da Allah. Hai, wannan Rashford ɗin nan dai in dai ba dole ba gaskiya kar ku saya, ku tura shi Man U. Carrick dama ya ce yana son sa ya koma gida kawai. Wallahi na gaya maka, mutum in yana ƙwallo da molanka ne ba da ƙwaƙwalwarsa ba, to duk irin waɗannan abubuwan ne za su yi ta faruwa. Amma ka haɗu da ɗan ƙwallo mai ilimi, alhajin Allah, ka haɗu da ɗan ƙwallo, ka kalli ƙwallon da Luis Diaz ya sha ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, irin ta samu shi ma ba ya rasa ta ya za a yi gara ƙwallon a wannan wurin ta shiga zare. Kuma ba ne mai tsaron ragan kirki ba, Musso ne ba, bayan Oblak ba, Musso ne. Nace Allah sarki Rashford, Rashford kenan haka yake dama, haka shi yasa ni kullum nake bayanin cewa Rashford ɗin nan ku rabu da shi, shi yanzu ya binne makomar ku. Amma ba wasan bai kare ba, bi da nema ne kawai, billahi lazi bai kare ba, akwai sauran wasa. Ba zan iya ce maka Barcelona za su ci ba, amma akwai sauran wasa. Bi da nema ne kawai, akwai sauran wasa. Barcelona da aka gina ta domin zira ƙwallo, Barcelona da ƙarƙashin jagorancin Flick sun zira ƙwallo 301 a wasanni da suka buga guda 108 kacal. Ka jira kawai ka gani.
Akwai sauran wasa a cikin wannan kara, na gaya maka wannan bayanin 100% a daidai wannan lokaci. Flick ya tabbatar da cewa an sauya ɗan wasa Pedri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona saboda wani ɗan takaitaccen matsala da ya samu, amma ba wani babbar matsala ba ne, inda mai horaswa ya bayyana cewa ba sa son su yi kasada ne ko na minti guda, shi yasa suka sauya shi a hutun rabin lokaci tare da yin amfani da gurbinsa su ka ɗan wasan da za su ba su kuzarin da suke buƙata a waɗannan mintuna 45 na biyu na wasan da suka murza da ƙungiyar ta Atletico Madrid, a cewar mai horaswa wato Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kai, mu rabu da Barcelona da Flick haka. Kaji, bari mu je birnin Paris ta ƙasar Faransa. Ka san wani sharhi idan kana yi sai kana jin daɗi. Kwarai ko da gaske irin waɗannan wasanni kenan. Bari mu je birnin Paris ta ƙasar Faransa mu ji su Jamil B Adam suka ƙare da Luis Enrique da shi da togar 'yan wasan su Desire Doue da ɗan wasa Kvaratskhelia da su Ousmane Dembele. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta samu nasara irin cikin kwanciyar hankalin nan ne. Kai, ya kamata a ce sun zira ƙwallo fiye da yadda suka zira ma cikin wasan nan ne ba. Billahi ya kamata a ce sun zira ƙwallaye fiye da yadda suka zira a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Liverpool a gasar cin kofin zakaru. Wallahi na ga maka rashin amfani da damarmakin ta hanyar da ya dace da mai tsaron ragar ƙungiyar ta Liverpool Mazdashvili ya riƙe wuta a wannan wasa, amma damarmakin da su Desire Doue suka yi ta samu musamman da shi da Usman Dembele, ya kamata a ce an tashi wasan wani 4-0 ne gaskiya. Akalla 4-0 nan kan ya kamata a ce an same ta a cikin wannan kara gaskiya. Wallahi Liverpool an kai su makaranta ne, aka koyar da su ƙwallo gabaki ɗaya. Babana idan ana buga wasan fa ko billahi lazi na kallo kawai sai in fashe da dariya. Saboda me? Saboda yadda daga kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna shafa ƙwallo, ka gane akwai wani abu da ake cewa a shafa roba. Wallahi abin da suke musu kenan, asalin roban suka saka ƙasa suka shafa ta. Babana in sun yadda ka ko da yake dama a me sunan shi sunan da ya ce dama kamar Man City suke. Wallahi na ga maka ya ce damar su ce ta bi dama da ya kamata a ce sun mai da martani kan abin da ya faru da su a kara da Man City. Ba mu sani ba ashe lokaci ne na biyu da za mu ga yadda za a sake cin zarafin ƙungiyar ta Liverpool a wata gasa kuma duk daban. Ka san yanzu gasa uku kenan a jere. Brighton suka musu a gasar ajin Premier. Sai aka tafi hutu aka dawo. Man City sai suka musu a gasar cin kofin FA. Sai aka ɗan samu ɗan kwanaki kaɗan aka huta. Yanzu sai PSG suka musu a gasar cin kofin zakaru. Ka gane cewa ba ku da kyau kenan. Wallahi ka gane cewa ba kun kashe fam miliyan 500 amma ba ku iya komai ba. In gama gaskiya. Ba ku da mai horaswa ne kawai shine zance na gaskiya. Ka san me lokacin da aka fidda jadawalin wasannin da za a fafata. Dan ka san duk wasannin lokaci ɗaya ne. Da na zauna na kalli togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sai na ga ba Muhammad Salah. Sai na ga 'yan wasan baya mutum biyar, na ce Allah sarki. Na ce Allah sarki, ni kaɗai ni na fanna ga maka. Na kalli togar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, na ga Kvaratskhelia, na ga Desire Doue, na ga Ousmane Dembele. Na ce to waɗannan ba sun yi lafiya ne. Sun yi lafiya, kaga suna fara wasa a jere a jere su kaɗan su. Suna fara wasa sun dawo. Sun dawo, wallahi na ga maka. PSG ko na minti guda bata iya, ko in ce ƙungiyar ta Liverpool ko na minti guda ba su iya taka tare da nagartan PSG a ɓangaren gefe da gefen nan ba. Dama su ƙwallon su gefe da gefen nan ne. Kvaratskhelia, Desire Doue, Bradley Barcola ko menene sunan shi wancan ɗan China da yake da wani suna menene Lee Kang-in, shi su ne dama ɗan ƙwallon na, sai 'yan wasan su da suke buga gurbin biyu da uku. Nuno Mendes ɗin da shi da Ashir, kai babana PSG ba da sauransu. Wallahi ƙari ba su mutu ba tukuna. Ana ta bayanin rauni ya a kai bai ƙare ba. Da gaske bai kai ga ƙwallon da duwan nake babana wai Liverpool sun fara wannan wasan da mutum biyar 'yan wasan baya, amma kan an kara minti 11 har Duwe ya zira ƙwallo a raga. Wallahi na ga maka, nace aikin banza, wallahi aikin banza cin dan wake da diga inji mutanen. Wallahi na ga maka kuwa. Maganar gaskiya shine ko yanzu PSG matsalar da aka samu shine 'yan wasan su na gaba sun zo ne daidai matakin da sai da suka jira lokaci mai mahimmanci a kakar wasan sai suka kama takarar gani. Bayanin kenan, sai suka kama takarar gani kai tsaye a musamman wannan gasa na cin kofin zakaru. Ka gasar cin kofin liga din ma sun ƙwace teburin gabaki ɗaya, sun ba da kusan tazaran maki 4 ne ina ga da kwantan wasa a hannun su yanzu haka. Sun tsire da gasar gabaki ɗaya, magana ya riga da ya kare. Kwarai ku da gaske. Slot yake wai suna da kamanceceniya da Man City, na ga maka kamanceceniyar kawai shine na cin zarafin da aka yi. Wallahi kuwa, amma ka san me? Sun rufa kansu asiri wanda 'yan wasan baya guda biyar ɗin da ya amfani da shi ba. Ka manta da wani maganar bayanin da ya yi, mu daina masa iskanci da gaske wannan sauyin da ya taimaka musu, saboda idan ba haka ba wallahi da PSG sai sun musu abin da ya fi wanda ka gani. Ina gama gaskiya, sun ɗauki PSG ne suka yi ta wasa da su a filin, suka yi ta lilligaji da su saboda suna da hatsari. PSG matsalar shine baka isa ka taka tare da su a komai ba ne.
In dai har suka yanke hukuncin buga ƙwallo ba, a sai dai ka je dai kawai ka buga abin da zaka iya buga, shikenan ka da gida. Da gaske ba maganar wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan wasan gabaki ɗaya sun yi ta wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, sun yi ta lele gaji da su gabaki ɗaya, amma Liverpool ta inda suka yi abu mai kyau a wannan wasan shine tunda sun ka samu ƙarin mutane a cikin akwatin yana na 18, don haka tare gidan da suka yi akwai inganci a cikinsa, musamman a cikin wannan yadi na 18 ɗin gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa, amma ba ƙwallon da Kvaratskhelia ya zira, wannan ƙwallo ne da ana iya cewar an ɗauki wuƙa ne mai zafi aka saka a cikin roba. Eh, ka san roba shi ma ai narkan in wuta ya bi jikinsa narkewa. Na ga wani ya fara saka na gaba ya ce ina son biredi. Na daɗe ne cin biredi ma, ka kwantar da hankali, da gaske ba maganar wasa ba. Na jingina cin biredi tuntuni ai. Shine matsala na dama. Ba yanzu na ɗan yi saiti saboda lissafi na ɗan daɗi. Aure zai kar ka da. Da gaske ba maganar wasa ba. Na daina cin biredi, amma in kai ka san in wuƙa yayi zafi aka ɗauke shi aka saka shi a cikin roba, za ka ga yana wucewa kawai har wani to wallahi abin da suka musu kenan. Suka tsaga cikin su wannan ƙwallon da Joao Neves ɗin ya bayar, Kvaratskhelia ya wuce, aka rasa mai tare shi, ya yanka su gabaki ɗaya, buga ƙwallon a raga, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Mayu ne, iyawa ne, sai wanda ya iya zai haka. Kuma Kvaratskhelia tabbas ɗan wasa ne wanda ya iya wannan al'amari ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske. PSG dai magana ta gaskiya shine sun yi abin da suka ga dama a wannan wasan. Liverpool mintuna 45 na farko ma ko har yanzu da ƙwallo ba su kai a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Ka gane yadda PSG suka mamaye wasan. Amma da aka dawo daga hutun rabin lokaci har ɗan samu sauƙi. Matsalar shine Ekitike ya samu damarmakin da ya kamata ya amfani da su, amma duka ya wasa da su gaskiya cikin wannan wasan. Liverpool sun ɗan nuna bambanci, ka gane, a ɓangaren tare gida. Kuma dama in dai har ya zama da cewar ƙungiya tana cikin ƙalubale, musamman na yawan ƙwallaye da ake zira musu a kodayaushe, mataki na farko da manyan masu horaswa suke ɗauka shine ka koma amfani da 'yan wasan baya mutum biyar gaskiya. Kuma Slot ya yi abin da ya kamata a cikin wannan wasan na ƙoƙarinsa na ganin ya rage ƙwallaye da ake zira musu, tare da yunƙurinsa na ganin cewa sun da matakin nasara. Ya rage yawan ƙwallayen, amma fa akwai lokuta da dama wanda idan ka gani zaka ga yadda tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool suka dinga rasa lissafin su, suna ba da damarmaki, ana musu ɓarna ƙwarai da gaske a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine suna iya dawo da wannan wasan matakin da ya dace, saboda ƙwallo ɗaya ne zai iya dawo da wasan sabo gabaki ɗaya a filin wasa na ƙungiyar ta wato menene sunan su Liverpool, filin wasa na Anfield. Amma fa sai sun ƙara inganta ɓangaren tsare gida, waɗanda suke rasa lissafin su jajirce domin ganin cewa sun tsaye da lissafin ta hanyar da ya dace. 'Yan wasan gaba irin su Ekitike in suka samu damarmaki su zura ƙwallo a raga. Kuma abin da yasa na faɗa haka shine a tattaunawar da Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yayi da manema labarai, ya ce yanzu za su iya dawo da wannan wasan gida ƙwarai da gaske filin wasa na Anfield, su yi ƙoƙarin yin wani abu daban a cikinsa. Yake za su yi ƙoƙarin taka wasa da bambanci yadda suka taka a wannan wasan, inda ya bayyana cewa tabbas za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun sauya salon su gabaki ɗaya. Yace kowa ya sani ba za su buga irin wannan salon da suka buga a filin wasa na Anfield ba. Yace ko matsalan shine kar ka irin ta Chelsea ba ta gida. Ka je a garin ba za ka yi abin da ka yi a baya ba, ka je ka kwafsa. Ka san haka Chelsea suka je a garin ba za mu yi abin da muka a can ba, suka kwafsa, aka dinga cin su har sai da aka kai su takwas. Wallahi na ga maka har sai da aka kai su takwas. Eh to kenan. Aka ba saka Muhammadu ba, ya ce wai lokacin da ya kamata ya saka shi yana ganin sun fi buƙatar tare gida ne a wannan wasan, a wannan lokacin ba su da ƙwallo a raga. Bari ka ji mai mutumin kai faɗa. Yake gaskiya a wannan wasan Arne Slot ba shi da kansa yake a wannan wasan ta kasance kusan gaba ɗayanta sun fito neman tsira ne kawai a cikin wasan. Yace kuma kusan kakan wasan ma gabaki ɗaya ta kasance haka ne. Neman tsira kawai suke gabaki ɗaya, kamar yadda Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya bayyana. Yace wa PSG in suka tashi dama abin da suke abokan kara su kenan. Yace a koda yaushe in sun tunkari abokan kara haka suke matse su, su shaƙe su, su taka wuyan su, su wahalar da su. Yace shin ma wace ƙungiya ce ta taɓa zuwa wannan filin wasan ba a ci zarafinta ba a kwanakin baya bayan nan? Shi da kansa ya faɗa. Yace kuma in ka lura suna amfani da 'yan wasan gefe da gefe na gani in faɗa. Nace mutum ina fa ya sha wuya wallahi tallahi. Kaji ya ce wai suna amfani da 'yan wasan gefe da gefe na gani in faɗa. Wallahi shi da kansa na ga maka bayani, nace Allah sarki wuya. Wuya ne kawai wallahi. Ya yanzu Allah ya sauke, Allah ya kiyaye na gaba. Idan shine alherin kuma ba shi ba ne kuma Allah ya ƙara, shine abin da za mu ce zakarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sannunku. Yawa shine kaɗai abin da za mu ga muku a daidai wannan lokaci, amma gaskiya kun ɗanɗana kuɗan ku. Wallahi ba su kyauta muku ba, ba su kyauta muku ba ko na minti guda. Kai mu koma sansanin Real Madrid mu ji bayanan su da shirye-shiryen su na ƙoƙari na ganin cewa sun dawo a karawa da za su yi na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar ta cin kofin zakaru nan ɗin ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci an bayyana cewa Ta yi imanin akwai comeback. Sun yi imanin cewar za su dangana har filin wasa na Allianz Arena su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a sanyin safiyar Laraban da ta gabata. Arbeloa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ya dangana ɗakin canja kaya na ƙungiyar bayan kammala wasa. Ya ce musu ƙwallo ɗaya ne bambancin kawai. Idan sun yi imanin cewar za su iya, to ku tabbas za su iya warware wannan ƙwallon su kuma samu nasara a cikin wannan wasa. Mbappe ya ce komai a buɗe yake. A shafinsa na Instagram ma ya wallafa hotonsa, ya ce wasan nan komai a buɗe yake. Don haka akwai sauran wasa. Na ce Allah ya biya Madrid. Wallahi na ga maka Allah ya biya Madrid. Wallahi na ga maka nace Allah ya biya Madrid. Shine kaɗai abin da za mu faɗa. Haka kakan da ta gabata kuka ta samu a gaba. Arsenal sun doke ku 3-0, za a je filin wasa na Santiago Bernabeu za a rufe ta kirif. Aka je aka rufe ta kirif aka ƙara cin ku. To, na san dai Allianz Arena ba a rufe ta. Dan ka san yanzu an yi shekara guda da wannan wasan Arsenal ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta an shekara guda cif cif lokacin da Rice ya zira waɗannan ƙwallaye guda biyu. 9 ga watan Afrilu wasan aka buga shi, 9 ga watan Afrilun 2025. Real Madrid ta jijjigi a filin wasa na Emirates ta ci 3-0. To yanzu ba magana muke ta Emirates ba, yanzu muna magana ne ta Allianz Arena. Amma buga na Santiago Bernabeu an gama, bayan sun yi nasara a wannan wasan. Yanzu ana magana ne na dangana filin wasa na Allianz Arena a ƙasar Jamus domin ganin cewar mun ga abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Real Madrid za su iya wannan wasa. Abin da na sani guda ɗaya shine ko comeback yana da sauƙi idan kana gida. Idan kai ne a wajen gida kuma gaskiya comeback ɗin yana da wahala. Wahalansa ya ƙaru dama abin da wahala, amma kuma a wani mataki ka kalli cewar akwai magoya bayan ka suna goyon bayan ka, akwai rinjaye da zaka samu na wannan goyon bayan, dan ma shine kusan wasan gabaki ɗaya. Wannan zai baka tallafi 100% na ganin kayi abin kirki a wannan wasan da zaka murza ƙwarai da gaske. Amma ya zamana cewar wajen gida zaka fita, zaka tunkari abokan karawanka ne a wajen gida, kuma kai ne kake baya a wannan wasan, kuma kana tunanin zaka warware ƙwallaye a wannan wasan har yaushe. Kuma bayan ake magana da irin ƙwallon da suka buga muku nan, akwai aiki ba, wallahi ba ƙaramin aiki ba ma kuwa. Su Olise nan ɗan bala'i, kana ganin su Luis Diaz ɗin nan, billahi lazi tsakiyar filin nan su Pavlovic an girbe ta kirif kawai malam. Don ba dai 'yan wasan ba su na shirme ne, amma kaga suna da mai tsaron raga. Da a ce Courtois zai iya dawowa ne, ka gane ai. Da a ce Courtois zai dawo daga yanzu zuwa kafin wasa na biyun nan, da ina iya ce maka kai tsaye an samu ƙarin rinjaye gaskiya. An samu ƙarin rinjaye gaskiya, fata zai ƙaru da kashi 10 ma kuwa. Courtois shi kaɗai zai iya baka wannan kashi 10. Amma kuma mu sani ba, sai dai mu jira mu gani. Sai dai mu jira mu gani. Lunin nan na ga kamar yanzu gaskiya ya ruɗe. A ruɗe yake, in gaskiya a ruɗe yake. Ya kamata a bincika gani ya ne kam me yake faruwa. Ya je ya wani aski kamar wanda ake bin sa yana guduwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewar mai horas da ita Alvaro Arbeloa sun samu wani takun saƙa tsakaninsa da Raul Asensio. Shi yasa a kwanakin baya bayan nan Asensio baya taka wasa. Wani dogon jawabi jaridar Marca ta fitar ta ba da bayanin yadda matsalar ta kasance. Ina ga sun zo murza leda wai da ina ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Asensio sai kusan mintin ƙarshe ya tunkari mai horaswa Alvaro Arbeloa karawarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, yake ba zai iya buga wasan ba saboda yana da matsalar rauni. Wannan bayanin kuma ya fusata Arbeloa. Arbeloa da ya fusata haka nan ya tilasta Antonio Rudiger buga wannan wasan. Rudiger da baya cikin lissafi, kuma Rudiger wanda ya kasance yana kan magani ne, tare da an bayyana cewa akwai lissafi da shi kansa Arbeloa aka bashi tare da shi Rudiger na cewar bai kamata tsallaka wannan lissafin ba. Aka tsallaka wannan lissafin saboda Asensio ya ce ba zai iya ba. Aka sanya Rudiger a cikin wannan wasa, Rudiger ya buga wasan. To tun daga lokacin Arbeloa ya fusata, ya tunkara Asensio ya ce masa kai ka zo ka ba da haƙuri ba wani kaɗai ba, wa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid duka, ya ba da haƙuri a bainar jama'a. Asensio ya ce ba zai bayar ba. Shi mai horaswan kawai zai ba haƙuri, kuma ya ba da haƙuri wa mai horaswa Alvaro Arbeloa shikenan. Arbeloa daga nan tattara shi watsar. Sai daga baya da ya gane ya kuskure sai ya dawo ya ba da haƙuri wa shi Arbeloa, ya kuma ba da haƙuri wa ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya tawagar 'yan wasan ƙungiyar a bainar jama'a kafin yanzu aka dada shi tawaga. In ka lura, karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca yana benci, karawa da Bayern Munich shi ma yana benci a cikin waɗannan jerin wasannin guda biyu. Nake to duk wani wannan ƙwallo da rashin kunya Madrid ni ba zan ga laifinsa ba, saboda an gwada masa in kai rashin kunya ma ba abin da zai same ka, kuma lahiyar ka kalau zaka zauna. Zaka ci gaba da buga wasanni, duk abin da zai je ya zo baka da damuwa. Sosai ma ku an riga an gwada masa haka, an gwada masa zai yiwu ne, shi yasa kowa yake abin da yake so. Amma shi ke ne yanzu kan ƙwarai ku da gaske.
Yanzu bari mu je sansanin Chelsea, tunda su ma akwai ɗan sauran burbuɗin gasar zakarin a jikinsu kafin mu karkare ta Man U, wanda su ma suna ƙoƙarin dawowa yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ba da tabbaci wa jerin 'yan wasan ta guda biyu, Reece James da shi da Marc Cucurella, na cewar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa za su cefano ƙwararrun wasa wanda sun riga sun nuna kansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila domin inganta guraben ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tsakiyar fili na ƙungiyar tare da tawagar 'yan wasan gaba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Nace ba faɗa ba ne, a yi magani shine abu mafi muhimmanci, ba faɗa ba, a yi me, a yi magani in ƙwarai ku da gaske. Amma yanzu bayani shine, shin za ku iya tsira daga abin da ya rage a wannan kakan wasan zuwa ƙarshen kakar wasan gabaki ɗaya? Shine tambaya guda ɗaya da za mu yi dakon ansarta daga mai horaswa Liam Rosenior da shi da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kafin a shiga zancen me, a shiga zancen bayanin da ya shafi kakar wasa mai zuwa. Rosenior an bayyana cewar tambayar da aka masa dangane da kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, ya tabbatar da cewar duniya za ta gani da idanta a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa dangane da aniyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take da shi a wannan kasuwa na bunƙasa tawagar ta gabaki ɗaya, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An ce yanzu wannan bayanin yana fitowa ne a daidai lokacin da mahukunta suka samu ƙarin bayani na cewar wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea, ko in ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sun shiryo wani zanga-zanga na musamman domin ganin cewar sun bayyana ɓacin ransu ga mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan wata na Afrilu da muke ciki. Nace to shikenan, bai kamata wani ƙaramin bayani daga bakin mai horaswa ya canja muku tunani ba. Yi zanga-zangar ku. In kun ga dama ku irin na 'yan Man U, ku hana buga wasa ma. Ka san 'yan Man U da suka tashi zanga-zangar su har Old Trafford suka shiga. Tsabaragen sun fi kowa hankali. Har Old suka shiga, na ga maka, suka je suka yi ta haukansu. Da ƙyar aka taka musu birki, wallahi da ƙyar. 'Yan sanda sun yi ƙaranci, magoya baya sun zo sun lissafa komai, sun ga yadda za a yi su kutsa, suka kutsa suka shiga har filin wasa na Old Trafford tare da nuna rashin goyon bayan su 100% ga iyalin Glazer. Mayu ko har yanzu ba su bar ƙungiyar ba, sun san nawa take kawo musu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin a gefe guda yanzu kana iya cewar kashi 95% ta samu tabbacin tikitin ta na gasar cin kofin zakaru baya da aka samu tabbacin cewar kakan wasa mai zuwa jerin ƙungiyoyi biyar daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za su murza leda a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Magoya bayan Arsenal sun ci a tafa Arsenal, tafa musu. A tafa Arsenal saboda wasu ne suka kawo wannan tikiti kai tsaye wa ƙungiyoyin ƙasar Ingila gabaki ɗaya, a cewar su fa kenan. Nace musu suna ɗaukar abin suna mai da shi kamar su kaɗai suka taka rawa, bayan ba su kowa fa ya ba da gudunmawarsa. Kowa maki ne, teburi ne ake ƙasashe, ƙungiyoyin ƙasashe, ƙungiyoyin ƙasar Ingila, ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya, ƙungiyoyin ƙasar Jamus, haka ake yin teburi. Kowa wasannin da ya samu nasara makinsa yana taruwa, yana taruwa. Arsenal ta taka muhimmiyar rawa, amma ba ita kaɗai ta abin ba. Ba ita kaɗai ba ta yi gaskiya. Tabbas ƙwarai da gaskiya haka wannan bayanin yake. Michael Carrick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya ba da bayani kan maganar ɗakin jinya na ƙungiyar, inda ya tabbatar da cewa ɗan wasa Lisandro Martinez ya dawo sansanin atisayen ƙungiyar da shi da Mason Mount gabaki ɗaya, kuma suna fatan cewa za a ci gaba da samun tawagar 'yan wasan ƙungiyar suna murmurewa suna dawowa a daidai lokacin da suke tunkarar lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar wasan. Carrick ya tabbatar da cewa yanzu da suka dangana birnin Dublin suna nan suna yin atisaye ne domin tunkarar lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar wasan. Don akwai wasanni masu matuƙar muhimmanci da ke tafe, don haka suna buƙatar ƙara shirya kansu domin tunkarar waɗannan wasanni tare da samun nasarori don tabbatar da cewar Man U ta cimma burinta a wannan kakan wasan. An masa tambaya dangane da tazara da ake samu na kusan musamman ma yanzu kwanaki 24 kafin tunkarar wasan sa na gaba, ya ce gasar ko wasannin da aka murza na ƙasashe ya tallafa a cewarsa. Yace saboda 'yan wasan sun dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashen sun taka rawa, don haka wannan ya tallafa wa jerin 'yan wasan, kuma yana sa ran cewa ranar Litinin mai zuwa za su kasance a shirye domin tunkarar karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Leeds United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu dai a la'akari da bayanan da na gani gaskiya har za a ba wannan aikin da dindindin ba shi za a ba gaskiya, shi za a ba ƙwarai ko da gaske. Maki 23 daga cikin 30 shi kaɗai ya kawo su a wannan kakar wasan daga lokacin da ya karɓi aiki zuwa yanzu. Bayan nan 'yan wasan ƙungiyar ta Man U yanzu shiga ba masa gabas da yamma, kudu da arewa. Na haka ka sa a ranka, amma ba Carrick aikin nan kawai. Mu dai mun iya ƙoƙarin mu na ganin mun ji hankalinku. Yawwa, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba kuma jikinsa zai gaya masa. Abin ma sauƙi ke da shi, ka san ita ƙwallo haka take.
In har an hango abu an gaya maka baka gyara ba, ko kuma baka yi ta hanyar da ya kamata a ce ka yi shi, aka yi ta jawabi ka ƙi ka ji, ka je kai abin da ka ga dama, kai abin da kake so, to ku tabbas jikinka zai gaya maka. In ka ji ka yi amfani da shi ka taimaki kanka, in baka ji ba ko ce in ka ƙi ji ka ƙi amfani da abin da aka gaya maka, jikinka zai gaya ma. Ɗayan biyu ne dama. Mun ga Ole Gunnar Solskjaer sansanin Man United, mun ga su Roberto Di Matteo a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, daga mai horaswa na wucin gadi aka ba shi aikin dindindin ya binne ƙungiyar da yake horaswa a wannan lokacin. Ƙwarai kuwa, amma me ga ku ga Carrick Man U, Allah ya turbuƙe shine abin da za mu ce. A ba za mu yi addu'a sa ba, Allah dai ya turbuƙe shine abin da za mu ce. Kai a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe.
Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai anjima.